Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suna ba ta labarai masu daɗi har ta saki jikinta da su, ta fawwala wa Allah al'amarinta, ta kuma rungumi sabuwar rayuwarta. ‘Yan matan biyu, Hanan da Janan, su suka ƙara saka mata son karatu da burin zama wata abu a nan gaba. Mahaifiyarsu kuwa babu ruwanta da sabgarsu, ta fi zama a sama. Musamman idan Daddy yana gida, sai ka wuni baka ji ɗuriyarta ba. Hakan ya ƙara kwantar mata da hankali da su da gidan baki ɗaya. Tsaye yake a gaban desk ɗin ofis ɗin Ivy. Tun bayan dawowarsa ya tattara komai da ya faru ya tura su a can bayan kansa. Duk kuwa da lokaci zuwa lokaci takan faɗo masa har ya ji kamar bai kyauta ba abin da ya ma yarinyar, duk da har yanzu wani sashi na zuciyarsa haushinta yake ji da ta zama mace mara kamun kai da ƙarya. Ya so ya koya mata hankali kamar yadda ya ce, amma kuma ba shi da wannan lokacin balle har ya iya. Shi ya sa kawai ya tattara ta da komai ya jefa su can bayan kansa, ya maida kansa so busy da har ba ya son ya zama wasu mintuna ba tare da yana komai ba. Duk ya gallabi kansa, ya takura rayuwarsa. Ba ya wani abu domin jin daɗinsa. Burinsa shi ne ya cika ma mahaifinsa alƙawarin da ya ɗauka. Kuma ya tabbata zai cika ɗin ko ya samu sassauci daga halin da yake ciki ta ɓangaren nasa. Yana tsaye har Ivy ɗin ya gama abin da yake, ya tattara komai ya ba shi, yana mitar ya takura mishi. Bai bi ta kansa ba, ya yi gaba kawai don ba shi da lokacin ɓatawa a kan shi. Idan ya gama abin da yake zai dawo kansa ne, amma ba yanzun ba. Ofis ya wuce ya dirar ma sauran ayyukan da suka rage, don yana son su sake wasu manyan design da za su sake fito da kasuwar tasu sosai. Shi ya sa ma ya yi dedicating duka lokacin shi wajen zama designing ɗin, don dama shi ne yake fitar da zanensa da kansa, ko na cotton ko na silk. Akwai wani kamfani a Scotland da suke partnership da su, sai ya aika musu, su kuma su ba shi duk abubuwan da ya buƙata. Shi ya sa komai na kamfanin ya zama unique, sannan very qualitative. Wajen 12 ya tuna bai ci komai ba, sannan by 1:30 suka yi za su haɗu da Helen da wasu mutane, ga shi sam ba ya haɗa yunwa da komai. Amma yau saboda sauri har ya manta da breakfast. Tattara komai ya yi ya ajiye a gefe, ya ɗauki waya zai kira Mudan, sai ga Ivy ya turo ƙofar da wani irin sauri kamar wanda aka hantsulo, hannunsa ɗauke da waya. Me haka, Ivy? Wani abu ne ya bani mamaki da al'ajabi, shi ne na zo na yi confirming. Ban da lokacinka yanzun dai, yunwa nake ji. Ya raɓa ta gefensa zai wuce, cak ya tsaya jin abin da Ivy ɗin ke karantawa. His Excellency Mr. President Abdallah Muhammad Sarina wishes to invite the general public to the wedding ceremony of his children, Rafiq Abdallah Sarina and Aisha Muktar Ma'aji. Da sauri ya warce wayar, ya kafa wa rubutun ido kamar mai son gano wani abu. A jere ya gansu, BBC, Aminiya, Daily Nigerian da sauran kafafen yaɗa labarai duk sun wallafa a shafukansu. Da sauri-sauri ya buɗe comment ɗin mutane ya duba, ya ga yadda ake ta magana, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Gaban tebur ɗinsa ya yi da sauri ya ɗauki wayarsa da ke ta faman vibration ya kashe ta baki ɗaya. Ba tare da ya ce komai ba ya shiga rage necktie ɗin da ke maƙale a wuyansa, don yadda ya ji kamar ba ya fitar da numfashi yadda ya kamata. Don't tell me kai ma baka sani ba. Ivy ya tambayar yana matsowa kusa. Banza ya yi masa, ya buɗe fridge ya ɗauki ruwa ya kafa kansa ya shiga sha. Babu ƙaƙƙautawa. Sai da ya shanye tas sannan ya wurgi da robar, ya daki gefen fridge ɗin da ƙafarsa. Calm down, mu yi magana don Allah, wallahi na zata ka sani, ɓoye mana kawai kai. Shi ya sa ma. Get out, please. Ya yi maganar idanunsa a rufe. Sum sum Ivy ya ɗauki wayarsa ya fice da sauri, yana mamakin abin da yake faruwa da rayuwar Rafiq ɗin. Tafiya take kawai, bata san inda take saka ƙafarta ba, har ta dangana da sashin nasa. Wani soja da ke tsaye a wajen ya yunƙuro zai mata magana, ta yi masa kallon banza, ta banka ƙofar ta shiga. Yana Yana zaune rabin hankalinsa a kan TV ya ji shigowarta, amma bai ɗago ya kalle ta ba. Ya ci gaba da abin da yake har ta tsaya a gabansa. "Lafiya dai?" Ya yi maganar a cikin yanayin da ba za ka taɓa tantance halin da yake ciki ba. "Mene ne wannan? Me suke nufi da auren Rafiq da har aka yanke shawara ba tare da sanina ba?" Gyara zamansa ya yi cikin kallon da ita kaɗai ta san manufarsa. Ya ce, "Waye Rafiq? Mene ne alaƙarki da shi da har za ki damu da shi da abin da ya shafe shi?" "Mene ne alaƙata da shi? I, ko akwai, amma dai please." Ya dakatar da ita sannan ya ɗauko wata ƙatuwar envelope a kusa da shi ya ajiye a gabanta. "Ga invitations ɗin, ba na son jin komai, ki fara shirin biki. Kin dai san waye Muktar Ma'aji a ƙasar nan ko? Ba na son abin da za a samu matsala, sannan cikin gidan nan za a kawo yarinyar, saboda haka ina buƙatar ki yi duk abin da ya dace." Da sauri ta juya, zuciyarta na wani irin tururi, ba ta taɓa tunanin za su ɓullo ta nan ba. Ba ta taɓa tsammani ba, ga shi sun ba ta short notice, kwana 2 kacal, me za ta iya yi? Har ta koma ɓangarenta ba ta gane komai ba. Bashir da ke ta faman danna mata kira tana rejecting ta tarar zaune a falonta. Tashi ya yi ya tare ta, "Hajiya, ƙyale ni Bashir don Allah. Zan neme ka amma ba yanzu ba." "Ba ki ga abin da yake yawo a social media ba?" "Uwar social media, Bashir." Na ce uwarta. Duba nan. Ta watsa masa IVs ɗin, "Ga zahiri nan ka gani, ka san na sani, kuma ka fita ka bani waje tun kafin na sauke fushina a kanka wallahi." Tsugunnawa ya kwashi card ɗin sannan ya fice da sauri. Alhamdulillah. Baje IVs ɗin ya yi a gaban tebur ɗin sashinsa ya shiga fitar da huci kamar kumurci. Bai taɓa tunanin baban zai sake kallon Rafiq ɗin da idon rahama ba, har ya shirya masa aure a irin wannan lokacin. Tun tasowarsa ya san waye Muktar Ma'aji, a successful tycoon. Ba shi da wasa ko kaɗan kuma ba ya taɓa ƙyale duk wani abu da ya shigo gonarsa. Haka duk wani abu da ya saka a gaba to sai ya yi achieving ɗinsa. Me ya sa zai shigo cikin plan ɗinsu ya wargaza musu bayan ba su taɓa kawo shi a wanda zai lalata musu aiki ba? Tashi ya yi kamar wanda aka tunkuɗa ya fice da sauri yana sake trying number Rafiq ɗin. Yana so ya ji daga bakin shi idan shi ya nemi taimakon ma'ajin. Sai dai amsar ɗaya ce har yanzu, switch off. Ya bugi gefen motarsa da ƙafa ya shiga driver ya ja suka bar gidan da mugun gudu. Wani irin abu ya ji yana taso masa mai wuyar fassarawa. Shi bai san me yasa abubuwa suke faruwa da shi haka ba. A last ganin da ya yi wa baban ya tabbatar masa da babu wani abu tsakaninsu. Me yasa zai canza har ya karɓa masa aure a gaɓar da baya buƙatar kowa a tare da shi? Balle nauyi irin na aure mai wahalar gaske. Zare suit ɗin da ke jikinsa ya yi ya rataye ta a saman kujerar da ya kasa komawa ya zauna a kai. Ya kuma fasa fitar da ya yi niyya a lokacin. Safa da Marwa ya shiga yi har ya cinye wani dogon lokaci ba tare da ya san abin da ya kamata ya yi ba. Har lokacin meeting ɗinsu ya yi bai san ina ya dosa ba. Ya san dai ba shi da nutsuwar da zai ma iya sauraron su. Tunaninsa ne ya tsaya a daidai wajen, ya shiga takawa ya bar ofis ɗin. Sannan ya dangana da ofis ɗin Ivy da ke daura da nasa. Yana ganin sa ya miƙe da sauri, "Oga Ivy, please ka yi handling su Helen da sauran abubuwan da ya kamata. Zan ɗan kwana 2 ba na nan." Ya ce sounding so disturbing. Har kana iya jiyo sautin damuwa a muryarsa. Gyaɗa masa kai Ivy ya yi cike da tausayinsa da yadda al'amura suke tafiya, ba za ka taɓa sa shi a jerin mutane masu jin daɗin rayuwarsu ba. Duk kuwa da dukiyar da Allah ya ba shi, sai dai ya rasa babban farin cikinsa. Kallon bayansa Ivy ya yi har ya ɓace masa da gani, ya girgiza kansa yana masa fatan warwarewar al'amuransa. A yadda ya so ya jira a gaban mahaifinsa kafin ficewar ranar, sai dai babu yadda ya iya saboda babu jirgin da zai tashi zuwa Abuja a ranar sai washegari. Dole ya haƙura da zuwan ranar ya bar wa gobe, sai dai ya kasa taɓuka komai. Hasali ma ba ya jin zai iya barin ofis ɗin a ranar don ba ya son motsawa ko'ina daga nan sai gaban mahaifinsa. Har aka yi magariba yana ciki. Duk ma'aikatan cikin main building ɗin sun tafi sai shi kaɗai, sai Ivy da shi ma yake shirin tafiya da zarar ya haɗe komai.
Ko da ya zo ya same shi akan ko zai maida shi gida, tunda ya ji sanda masinja ke isar da saƙonsa wajen Muda akan ya tafi gida, sai ya ce ya ƙyale shi, a nan zai kwana. Ya so ya yi convincing ɗinsa, amma Fafur ya ƙi, dole ya ƙyale shi don ya san waye Rafiq, idan ya cije akan abu baya taɓa canzawa. Dole ba don ya so ba ya masa sallama ya tafi. Shi kuma ya sake gyara kwanciyarsa a saman sofa. Kansa na masa masifaffen ciwo irin wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ba auren ba ne damuwarsa, sai don sanin da ya yi na akwai manufa mai ƙarfi da ta sa su haɗa shi a irin wannan lokacin ƙurarre. Ba ya son kowa ya shiga cikin matsalarsa, ya fi so komai zai same shi ya tsaya iya kansa ba tare da ya taɓa kowa ba. Amma yanzu shigo da rayuwar yarinyar da bai taɓa sani ba cikin tasa rayuwar kamar cutar da ita ne, domin dole ne duk abin da zai same shi ya shafe ta. Wannan tunanin ya saka shi cikin tsananin damuwa, domin ya daɗe da sanin komai da yake faruwa yana faruwa ne bisa tsari da shirin wasu gungun mutane. Har wajen 10 na dare yana kwance, ko isha'i bai iya tashi ya yi ba saboda yadda kan nasa yake ƙara sara masa. Wayoyinsa ya kalla, ya saka hannu da ƙyar ya ɗauko wadda yake amfani da ita idan zai yi kiran da bai shafi business ba. Yana kunna ta kuwa jerin saƙonni suka dinga tseren shigowa har sai da ya bar ta suka gama shigowar. Sannan ya shiga kiran mutumin da yake tunanin shi kaɗai ne zai warware masa abin da yake faruwa. "Hello ɗana." Ya ji an ambata ba tare da sanin wayar ta yi ringing ba. "Kana ji na?" Ya sake maganar jin Rafiq ɗin ya yi shiru. "Barka da dare, Daddy." "Barka dai son, ya aka yi? Dan na san kiran naka na wani abun ne." "Daddy, aure." "Calm down Rafiq, ka ɗauki duk abin da ka gani ka rungume shi. Domin shi ne alkhairinka. Ba zan taɓa bari wani abu ya same ka ba, wannan alƙawarina ne." "Haka ne Daddy, amma Baba fa? Ya aka yi ya yarda da maganar har ya jingina kansa da ni, ya kuma amince da sauri haka?" "Saboda kai ɗin jininsa ne, kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar, Rafiq. Ya faɗa min komai akan abin da ya faru a Kano, daidai da wanda ke faɗa min ɗin. Daidai da wanda ka faɗa min ɗin, sai dai har yanzu bai san ainihin gaskiyar maganar ba. Ganin yadda ransa ya ɓaci ne ya saka na kawo shawarar haɗa aurenku da ɗaya daga cikin 'yan biyu, Aisha." Shiru Rafiq ɗin ya yi yana son tuno fuskokin twins ɗin, sai dai ya kasa. Don rabonsa da su an daɗe, don ko ya je wajen Daddy ba ya haɗuwa da su. Ka ji ni ko Rafiq? Ka bar komai a hannuna. Shi kenan Daddy. Yawwa son. You can count on me. Na yi maka alƙawarin daidaita komai. Na gode. Allah ya ƙara girma. Amin, ya ce sannan suka yi sallama ya kashe kiran. Sannan ya kalli Hajiya Batul da ke gefensa ya mata murmushi. Mun ƙara hawa wani mataki a kan na da. Allah ya taimaka. Ta ce tana maida masa murmushin nasa. Amin amin. Na saka miki kuɗi a account ɗinki, idan bai isa ba sai ki sanar da ni. Don Allah a yi duk abin da za a yi kamar yadda ya kamata. Muktar Ma'aji zai aurar da ‘yarsa a karon farko. Ba ka da damuwa Alhaji. Tashi ya yi, ta miƙe ta ba shi hularsa ya saka sannan ya fita, ita kuma ta koma ta zauna tana wani irin murmushi. A jikin ƙofar ɗakin ya tsaya ya kalli ciki. "I'm so sorry Batula, dole ce ta saka." Sai ya juya yana jin wasu ƙofofi daga cikin wanda suke rufe sun soma buɗe masa. Har ya hango wani haske na tunkaro su, haske mai girman gaske. A ƙasa ya tarar da su su ukun, Janan na kwance a cikin kujera hannunta riƙe da waya tana game. Su kuma suna kallon wani series film. Suna ganinsa suka tashi baki ɗaya. "Daddy, fita za ka yi?" "I, fita zan mamana. Kuna buƙatar wani abu ne?" "A'a, dama gidan wata friend ɗinmu za mu je ne tare da Mufida." "Ok, amma kar ku daɗe, ku je direba ya kai ku ya jira ku." "Mun gode Daddy." Suka haɗa baki cikin farin ciki. "Aisha," ya kira sunanta, "akwai wata matsala ne?" "Babu komai Daddy." "Ok, sai na dawo." Ya fice, su kuma suka yi ɗakinsu don shiryawa. Hannu ta sa ta damƙe kanta, zuciyarta na tafarfasa. Ta rasa dalilin da Abdallah ke son wulaƙanta ta. Mulki ai ba hauka ba ne, ta soma gajiya da wulaƙancinsa sam. Ga shi duk yadda ta so ta mallake shi ta kasa, kamar ma kullum sake botsare mata yake. A kan Rafiq kaɗai take samun dama da take samun dama-dama, shi ma ji abin da ya faɗa mata. Bayan sanin kansa ne Bashir ya dace da aure a irin wannan gidan, ba Rafiq ba. Damuwarsa a kan Rafiq ɗin tun farkon farko ita ta jefa ƙiyayyarsa a zuciyar Bashir. Kowa ya san Muktar Ma'aji, sanin da za ta iya cewa Ba da ban siyasar da ke a hannun mijin nata ba, to da ko ganinsa ba su isa su yi da sauƙi ba. Shi ne saboda munafurci zai haɗa su aure da ‘yarsa bayan Bashir ya tabbatar mata da a gabansa ya ce babu shi babu shi. Shi ya sa ta kasa controlling ɗin kanta har sai da ta kai kanta gabansa. Ya kuma tabbatar mata da ba wai jita-jita ba ce bayan ya gabatar mata da gamsasshiyar shaida. Abubuwan suka taru suka yi mata yawa, don ta san ko giyar wake take sha ba ta isa ta nuna wa yarinyar yatsa ba saboda sanin waye mahaifinta. Da ma 'yar gidan Malam Shehu ce da da sauƙi, amma wannan fa ta ina za ta fara kenan? Tashi ta ta ɗauki wayarta ta shiga kiran Hajiya Hindu, domin dai ita kam gaba ɗaya tunaninta ya kunce, ta rasa me ma ya kamata ta yi ne. Ba ta tunanin za su iya dakatar da auren, amma duk da haka ba za ta zauna tana kallon effort ɗinta na shekaru ba ya zama wasted. A cikin rashin sa'a ba ta samu Hajiya Hindun ba, gaba ɗaya ma call ɗin kamar an yi diverting ɗinsa ko kuma ma ba ta ƙasar baki ɗaya. Cilli ta yi da wayar ta faɗa a saman gadonta. Zuciyarta na tiriri saboda tsabar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.